Barkanka da shigowa kundin Asararu. Idan yau ka fara ziyartar wannan channel mai albarka, ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa don neman izinin wannan sirrika da muke saki. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na ƙara dawo mana da wata tsaraba, ita ma mai ban ta'ajibi. Mai ban ta'ajibi sosai. Kuma jama'a za a so dama wannan babban sirri, babban laƙanin, dan shi wannan sirri, 'yan uwa, na tabbata zai yi mana matuƙar amfani. Insha Allahu, kuma jama'a da yawa za su iya amfani da shi don gudun wata matsala ko kuma dai gashi nan. Amma dai ina so dai a ji tsoron Allah. Ina so dai a ji tsoron Allah ko da yaushe dai, in dai za ka yi aiki, to ka yi shi da niyya, da niyya akan kuma wata manufarka mai kyau, ba akan wata mummunar manufa ba. Insha Allahu, mu dai muna bayarwa saboda Allah kuma zuciya ɗaya. Kuma muna bayarwa ne ba don wani ya cutar da wani ba. Mu dai har kullum muna ƙara jan kunnenmu. To duk da dai ma akwai malamanmu a cikin gidan nan. Ina miƙa saƙon gaisuwa na da kuma zakiran gidan nan da kuma dai hanai da waliyai da ba a rasa ba, da kuma ƙananun almajirai irina. To ina mana barka da wannan yammaci. Ina mana barka da wannan yammaci. Wannan ƴan uwa, ƴan uwana, ban so dai na ba da wannan ba sakamakon abubuwa suna faruwa dai. To kuma da ke irin akwai masu kawo mana ƙorafe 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 ƙorafe. To amma dai akwai wanda sun so mu dinga yi musu hakan. To amma akwai wanda aka yi masa, ko kuma na ce aka yi musu irin wannan, da aka yi bincike, aka yi bincike, sai aka ga abin da suka faɗa kash ba haka yake ba, ya sha bamban kamar da yadda suka faɗa. To shine na ce gaskiya bai zama lallai a ce in dai mutum ba wai na fuskanci ina alƙiblarsa take ba, kuma gaskiya yake son ya faɗa, ya faɗa ɗin, to insha Allahu. To shine nake ƙoƙarin na ga in dai irin wannan sirri kamar wanda wannan kuke gani, zan sakar muku shi na yi muku bayanin sa. To shi yasa ƴan uwana, har kullum dai, duk da ma dai kowa ya sani, ni na sani, duk wanda ya yi daidai ya sani, wanda ya yi ba daidai ba shi ma kansa ya sani. Shine ya sa ƴan uwa nake ƙara jan kunnen mu gaba ɗaya. Shi dama ɗan adam ajizi ne. Duk yadda yake ɗan adam ajizi ne. Yawwa ƴan uwa, ka yi wa bawa laifi bai yafe ma ba, Allah ka ga ya karɓa masa haƙƙinsa. Amma shi Allah mukan yi mai laifi, mu yi istighfari, ya yafe mana. To ƴan uwa, shi yasa har kullum nake ƙara jan kunnen mu gaba ɗaya. Duk da dai kowa dai ba za a ce mutum ko da yaushe akan gaskiya yake ba. Kamar yadda na gaya, shi ɗan adam ajizi ne. Sai ka ga wani abun kana yin sa kana ganin kamar akan gaskiya kake. To in aka buɗe ma sirrin abun, sai ka ga ina, ai kai ba gaskiya kake ba. Ana samun saɓani. To don haka nake ƙara jan kunnen mu ƴan uwa, dan Allah, dan Allah, in dai wannan, in dai ba wai akan wani ƙwaƙƙwaran dalili ba, dan Allah ƴan uwa a yi ƙoƙari dai. Ni dai ina bayarwa wannan saboda Allah, kuma saboda matsala zuwa gaba, saboda ƴan uwa suna tambayar mu al'umma annabi. To insha Allahu, ba tare dai da ɓata lokaci ba, kamar dai yadda kuke gani, kan na cika ku da surutu, gashi nan dai kamar yadda kuka ga na rubuta shi a allo.
To da sigar haka ake yin abun shi wanga wannan asirin. Wannan asirin firraƙu ne, firraƙu ne kuma na yankan shakku. Firraƙu ne na yankan shakku. Dan in kai wannan ko kokwanto kar ka yi a kai. Ina mai tabbatar ma in dai an aikata wannan aikin, to wallahi ko kokwanto kar ka yi akan wannan aikin. To shi wannan firraƙu ana yin sa ne sabili da shi zaka ga to abu dai ya danganta, ko ban gaya ba dai al'umma kun riga kun sani. An riga an sani ko da dai ban gaya ba. Akwai wanda ko zaman aure ne suke yi tare ya saɓa shari'a, ya saɓa ƙa'ida, akan iya mai wannan. Da dama dai gashi nan abubuwa wanda dai ana so sun saɓa shari'a ko kuma dai ana so a raba dai gashi nan dai mutum dai an gaya an riga mu dai mun fita haƙƙi. Mun ce mutum dai yayi akan niyya, ba wai da niyyar ka cuci wani ba. In dai ko da wani ne ya zo ya ce ka yi masa, to don Allah ka yi ƙoƙari ka bincike shi akan menene za a yi mai wannan abun. Yauwa shine muke ɗan jan kunne. Yauwa to kamar yadda kuka ga wannan rubutu da na rubuta, suratul Tauba ce. Suratul Tauba. Ba ma a mata bismillah, na ɗan shafa'a na yi bismillah in dai za a rubuta ta ita wannan sura haka take. Suratul Tauba ne, ga ta nan bara'atun minallahi wa rasulihi ila allazina ahadtum min mushrikin nan ita. To kamar yanzu yadda ake yin aikin, za a je maƙabarta a samo duwatsu dai haka ƙananu wanda za a yi musu tofi haka. Adadin suratul Tauba za a nemo duwatsun. In ka zo bara'atun minallahi wa rasulihi allazina ahadtum minal mushrikin ɗin nan, sai ka tofa, sai ka ce falfariqati farqa, sai ka tofa, sai ka ce Allah ka raba wane ko kuma wance da wane ko kuma wane da wane. In dai ka yi ka ƙara haka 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 kowane dutse, haka haka kowane dutse, ka dinga karantawa, kana karantawa, kana karantawa har sai ka je sura. Yawwa, kun fahimta? Ba in ƙara yi mana bayani. Kamar yadda kuka ga bara'a ɗin nan an rubuta ta. Nan wannan aya ɗaya ne na rubuta. Wannan kuma na ƙasan ta ayar ƙarshe, ta sikirar ƙarshe ɗin, ita ce falfariƙati farƙa ɗin. Yawwa, saboda ƴan uwa a fahimta sosai shi yasa muke yi da wannan sigar ake yi. Kaman ka ce bara'atun minallahi wa rasulihi ila allazina ahadtum minal mushrikin ɗin nan, sai ka ce falfariƙati farƙa, sai ka tofa a jikin dutse, sai ka ce Allah ka raba wane da wane, sai ka ajiye shi, ka ɗauko ɗaya dutsen ma sai ka ɗora da ayar gaban. In ka gama ita ma ayar in ka zo sai ka ce sai in ka
Na'am, haka zalika ita ma ayar gaban haka za ka yi insha Allahu, kamar yadda aka gaya ma. In ka yi bara'atun ɗin sai ka zo ka taɓa falfariƙati farƙa da haka da haka insha Allahu. In ka gama sai ka duka tsakuyoyin sai ka ɗebe su. Yadda ake yi da tsakuyoyin, bayan ka gama sai ka yi ƙoƙari ka samu maƙabarta wadda take da rijiya. Insha Allahu in ka gama, maƙabarta ake samu wacce take da rijiya, tsohuwar rijiya, sai a je wannan tsakuyoyin sai a watsa su cikin rijiyar. Sai ka ƙudire ka ce ya Allah, yadda na watsa waƴannan tsakuyoyin, Allah ka watsa tsakanin wane da wane, wane ko wance da wane, gashi nan dai ya danganta. Insha Allahu wannan in dai aka yi ƙoƙari aka jarraba shi, to wannan gaskiya aikin nan babban aiki ne.
Kuma aiki ne mujarrabin. 'Yan uwa, don Allah a yi ƙoƙari, duk sirrin da aka bayar a yi ƙoƙari a dinga jarrabawa, dan saboda wani akan wani abu ne sahihi za ka ga za a raba ɗin. To amma dai ka san kowa da irin manufarsa. Ni dai na ba da shi da kyakkyawar manufa, insha Allahu. Kuma muna nan dai da yardar Allah, muna nan da laƙaninnika, manya-manyan laƙani, insha Allahu. Duk lokacin da muka samu lokaci, ɗaya bayan ɗaya za mu yi ta kawo muku. Insha Allahu ɗaya bayan ɗaya za mu yi ƙoƙari mu yi ta kawowa, don ganin al'umma an ƙaru, insha Allahu. Kuma ganin yadda kuke ƙarfafa mana gwiwa, kuke sharing a group group da dama, kuma muke ganin irin tarin addu'o'in da kuke mana. Ni addu'o'in ma da kuke mana shine nake ganin ita ce mafificiyar abin da na fi jin daɗi ma daga ciki. Insha Allahu ƴan uwana, na gode, na gode sosai. Kuma Allah Ubangiji ya biya ku kamar yadda kuke yi, kuma Allah Ubangiji ya ba mu abin da za mu saka muku da alkhairi. Mun gode, mun gode sosai sosai. Allah ya saka da.